Wato ba sai da iya ChatGPT kaɗai za ku iya samun amsoshin tambayoyinku ba. Akwai wani application wanda shi ma zai muku aiki fiye da ChatGPT ko ma daidai da ChatGPT. Wannan application zai taimaka muku wajen samun dukkanin wata amsa da kuke buƙata. Sannan kuma wannan application yana jin yaren ku na Hausa, kuma yana jin kowane irin yare ma za ku yi amfani da shi domin samun amsoshin tambayoyinku. Haka zalika, a cikin wannan application ana amfani da shi wajen ƙirƙirar hoto ko kuma ƙirƙirar bidiyo. Sannan kuma za ka iya bashi umarni akan wani abu ya yi maka, ko kuma ka nemi wani buƙata wanda kake ganin za ka iya amfani da wato AI wajen yin wannan buƙatar, shi wannan application zai maka. Saboda haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a amfani da wannan application mai suna Qwen Chat. Qwen Chat dai ɗaya ne daga cikin manya-manyan AI agent wanda ake amfani da su wajen samun amsoshin tambayoyi da kuma ƙirƙirar bidiyo da kuma gyara hoto da sauran wasu abubuwa wanda ya amfani da shi zai gani. Da haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a amfani da wannan application mai suna Qwen Chat domin more wannan garaɓasa. Saboda haka da a manta a danna subscribing, a yi liking, kuma a yi sharing domin wasu masu amfana. Na gode. Yawwa, kamar yadda na faɗa muku, ba dole sai kun yi amfani da ChatGPT wajen samun amsoshin tambayoyinku ba, ko kuma wajen ƙirƙirar hoto, ko kuma wajen wato dukkan wasu abubuwa da kuke amfani da ChatGPT. Akwai AI waɗanda ake amfani da su waɗanda su ma suna aiki tamkar ChatGPT kuma suna ƙoƙari sosai da sosai. Saboda haka muddin ChatGPT yana baka matsala, musamman wanda idan kai creating hoto guda uku zuwa biyar sai ka ga ya nuna maka sai ka upgrade ɗinsa. To za ka yi amfani da wannan application wajen samun dukkanin wasu amsoshi da kake samu daga ChatGPT kuma kyauta, ba tare da ana nuna maka sai ka upgrade ba. Kai tsaye idan iPhone ce da kai, za ka je Google Play Store ko kuma App Store idan iPhone ne, idan kuma Android ne za ka shiga Google Play Store, sai ka yi search application mai suna Qwen Chat kamar yadda kuke ga gashi, sai kawai ka buɗe shi bayan ka yi download kenan. Daga nan idan ka buɗe, nan take sai ka yi register da sign up, wato sign up da Gmail ɗinka kenan. Za ka yi sign up, kana sign up zai gama. Bayan ka gama komai zai kawo maka cikin nan kamar yadda kuke gani. To nan wurin shine wurin da aka masa tambaya ko ka rubuta masa abin da kake buƙata, zai baka amsa kamar yadda ChatGPT yake. Haka zalika shi ma za ka iya masa voice kamar yadda kuke chat da ChatGPT, shi ma za ka yi amfani da shi. Sannan ana editing na hoto, wato editing idan kana so ka yi editing na hotonka za ka iya yi, kuma za ka iya rubuta masa prompt ya baka hoton idan ka shiga ɓangaren editing. Akwai abubuwa da dama kamar su web development, learn, su deep research, shi ma duk akwai shi. To akwai image generator, gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda aka iya generating image, hoto ka yi generating ɗinsa. Kuma shi wannan za ma ka iya zaɓar size ɗin da kake buƙata. Idan ka danna nan za ka zaɓi real size ne ko wato TikTok size ko wani size dai daban. Haka zalika akwai sample na hotuna waɗanda aka yi amfani da prompt ɗin domin kai ma ka ƙirƙiri irin su. Misali yanzu kamar wannan, idan ka danna use prompt, to zai baka prompt ɗin da aka amfani da shi aka yi wannan. Kai kuma sai ka gyara inda ka ga suna ka cire ka sa sunanka. Ka yi creating hotonka kamar wannan. Akwai suna nan daban-daban dai kamar yadda kuke gani. Duka za ka yi amfani da su wajen generating hoto a cikinsa. So idan muka yi cancel muka tafi gaba, akwai wato video generation wanda shi ma za ka yi generating na bidiyo ne amma na sakan 5 ne. Shi ma kuma yana da ɓangaren da aka zaɓi size. Idan ka danna nan wurin akwai real size, akwai dukkan wani size dai da kake buƙata, shi ma gashi nan idan za ka yi amfani da shi. Haka zalika idan sample kake so, gashi nan shi ma za ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar wannan. Haka zalika wannan wato Qwen ɗin ana amfani da shi wajen wato ka ɗora masa bidiyo ka ce ya baka prompt na wannan bidiyon, ko ka ɗora masa hoto ko ka ce ya baka wato hoto na wannan prompt ɗin, wanda kun ga shi tana ma fi ChatGPT, saboda ChatGPT ba ɗora masa bidiyo a halin yanzu. So wannan dai shine wannan prompt ɗin, kuma ko in ce shine wannan application wanda zai taimaka muku sosai da sosai, musamman ga waɗanda suke mu'amala da ChatGPT yau da gobe. To wannan zai muku replacing ɗin kusan abin da ChatGPT yake da ma wani wanda baya yi. So da haka wannan shine a ɗan taƙaice. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi sharing, a yi liking, sannan a yi subscribing. Mun gode.